Gwamnati a nan Birtaniya ta hakikance cewa 'yan majalisar dokoki za su sami lokacin da za su yi muhawarar ficewar Birtaniyar daga Tarayyar Turai, duk kuwa da shirye-shiryen dakatar da majalisar na makonni 5. A jiya ne dai sarauniya ta amince da buƙatar Prime Minister Boris Johnson na rufe majalisar har sai ranar 14 ga watan Oktoba, ƙasa da makonni 3 kenan kafin Birtaniyar ta fice daga Tarayyar Turai. Wannan batu dai ya janyo zanga-zanga a faɗin ƙasar. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Washe garin wata turka-turka a Westminster, takaddamar ta ci gaba sakamakon shawarar Firaminista ta dakatar da majalisa. An dai samu ɓacin rai da rashin jin daɗi tare da zanga-zanga da ke ikirarin gwamnati na amfani da ikonta ba bisa ƙa'ida ba. Masu adawa da ficewar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai sun ce ana neman saka musu takunkumi.
Za a samu lokaci mai yawa na yin muhawara kafin ranar 31 ga watan Oktoba. Majalisa za ta zauna lokacin kuma za ta samu damar samun kowane irin ƙuduri take so. Ina jin ɓacin ran na bogi ne, mutanen da ba su son mu bar ƙungiyar Tarayyar Turai ne suka ƙirƙire shi, kuma suna ƙoƙari matuƙa su sauya sakamakon ƙuri'ar raba gardamar. Ba su kuma son mu samu alfanun da barin ƙungiyar EU ke da.
Tuni dai lokaci ya ƙure waɗanda a nan suke son su dakatar da ficewar ba tare da wata yarjejeniya ba. Jam'iyyar adawa ta Labour da sauransu sun ce dole su yi wani abu cikin gaggawa a yanzu domin ƙoƙarin cimma burinsu.
Wani ƙoƙari ne na hana ikon majalisa, kuma domin dakatar da su za mu ƙirƙiri wata muhawara ta gaggawa.
A yau shugabar jam'iyyar Conservative a yankin Scotland ta fice, ta ce bisa dalilan kanta ba na siyasa ba. Dama ba mai goyon bayan Firaminista Boris ba ce, to amma ta fice tare da gargaɗi da 'yan majalisar su goya masa baya.
Na tambaye shi kai tsaye, ina son sanin kana ƙoƙarin samun wata yarjejeniya ko kuwa? Ya tabbatar min ƙarara cewa baya yi. Ya yi amannar ƙoƙarinsa a taron G7 ya taimaka ga samar da wata 'yar dama. Abin da zai ƙara taimakawa shine mutane waɗanda ke son a kaucewa rashin samun yarjejeniya su fito su ce idan an sake kawo wata yarjejeniya a majalisa, to za su goya mata baya.
An sake soma kururuwa a London yayin da hutun bazara na majalisa ke kusa da karewa. A lokacin da 'yan majalisa za su komo a cikin mako mai zuwa, to asarar rugugin ya ƙara zafafa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Masu bincike sun gano ƙoƙon kan ɗan adam wanda ya kai kusan shekaru miliyan 3.800 a ƙasar Ethiopia. Sharhin da aka yi akan ƙoƙon, wanda kuma aka wallafa a wata mujalla, ya kalubalanci ra'ayoyin da ake da su game da yadda ɗan adam ya samo asali daga gwaggon biri. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Tsawon shekaru gwammai, masana kimiyya sun yi imani da cewa halittar da ke da waɗannan ƙasusuwan da suka kira Lucy ita ce ta haifi bil'adama na farko. To amma yayin tonon ƙasa mai zurfin gaske da aka yi a yankin Afar na Ethiopia, aka tono wannan abin da ya nuna ra'ayin na masana kimiyya ba daidai yake ba. Lokacin da aka kakkaɓe shi aka goge, sai aka ga ƙashin kai ne na wata halittar da ta gabaci Lucy da ake kira Anamensis, kuma har ake jin Lucy ɗin zuri'arta ce. Masu binciken sun yi amfani da na'urar kwamfuta wajen kwatanta yadda fuskar Anamensis ta kasance.
Is putting a face and a
Abin da muka yi shine zana fuska da gangar jikin halittar da ba mu san komai game da ita ba, ko muka san wani abu ɗan ƙalilan game da ita. Wannan na nufin za mu iya soma kwatanta su da wasu halittun, kuma za mu iya fahimtar in suna da dangantaka.
A halin yanzu dai abin da aka sani game da Anamensis kaɗan ne ainun. Waɗannan ƙasusuwa ne da aka ƙera domin kwatanta yadda ƙasusuwan jikin Anamensis suka kasance. Akwai ƙashin haɓa da na hannu da kuma ƙafa. A halin yanzu wannan shine iya abin da aka sani game da wannan halittar. Amma dai samun ƙashin ƙoƙuwar kai cikakkiya ya ƙara mana fahimta game da ita. Sai dai wani sharhi da aka wallafa a mujallar The Nature ya nuna cewa Anamensis ba shine kakan Lucy ba. Balma nau'ukan halittun biyu sun rayu a doron ƙasa tare da juna aƙalla shekara 100,000. Wannan na nuna yiwuwar kasancewar Lucy da Anamensis sun fito ne daga tsatso ɗaya. Kuma idan har hakan ne, to su ma sauran halittu masu kama da gwaggon biri da masana kimiyya ke da'awar cewa daga gare su ne 'yan adam suka fito, suna da nasu kakannin na daban. Masu bincike sun ce yanzu an ƙara samun kufan wasu halittun da kowace ka iya zama na bani adam na farko da suka rayu a doron ƙasa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yawan masu fama da cutar kyanda ya karu zuwa matakin kololuwa a cikin shekaru 16. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta danganta wannan da rashin kayan aikin kiwon lafiya masu kyau da kuma kuskuren da wasu ke yi cewa allurar rigakafi na da cutarwa, duk da hujjar da aka samu na cewa wato sabanin haka. Gwamnatin Yemen kuwa ta zargi haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙaddamar da hare-haren sama akan dakarunta a garin Adan na kudancin ƙasar. Ƙungiyoyin agaji sun ba da rahoton mummunan fada a babban birnin ƙasar, kuma jami'an gwamnati sun ce haɗaɗɗiyar Daular Larabawar ta kashe sojojin gwamnati kusan 30. Alfaruk Aminu wani shahararren ɗan wasan ƙwallon kwando ne na NBA wanda kuma yake yin wasan ƙwallon kwandon a Amurka. Babu shakka ya kuma yi suna a Najeriya, inda yake yi wa tawagar wasan ƙwallon kwandon ta ƙasa da aka sani da D Tigers wasa. BBC ta sami tattaunawa da shi a Legas game da usulinsa.
Duk da an haife shi a Atlanta mai nisan mil 5,000 daga Najeriya. To amma hakan ba zai hana wa Alfaruk Aminu kiran Najeriya gida ba. Daga wasan ƙwallon kwando na NBA da club-club kamar LA Clippers da Portland Trail Blazers, a yanzu kuma Orlando Magic. Tarihinsa da nasararsa ta kasance a Najeriya. Barka da zuwa gida, Al-Faruk. Mun yi farin cikin kasancewarka tare da mu. Kana wasan ƙwallon kwando ne na NBA a Amurka. Muna da wani shiri mai ban sha'awa a gare ka. Ana kiransa Najeriya a Jikka.
Eh, na zaƙu, na zaƙu matuƙa.
Abu ne mai sauƙi. Wannan.
Ah. Wannan yana tuna min sarauta ne. Na tuna da ina tasowa na ga hoton kakana da wannan. Kuma kakana sarki ne a Ibadan. Kuma sukan bayar da wannan ga sarki ko kuma wani shugaba ne.
Yanzu kuma ga wannan. Abu mai fice matuƙa.
Kwarai, wannan abinci ne, wannan amala ce. To amma galibi taiba nake ci lokacin da nake tasowa.
Haka yasa kake da tsawo matuƙa?
Eh, da kuma ƙarfi ba.
Wannan almara ce. Club ɗin The Tigers a gasar cin kofin duniya. Tamkar dai mafarki ne yadda wannan tawagar wasan ƙwallon kwando ta Najeriya ta soma. Kuma, kasan The Tigers na ta kafa tarihi ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya abin alfahari ne. A shekara ta 2012 mun je wasan Olympics a karon farko a matsayin wata tawagar ƙwallon kwando. Daga nan mun tafi gasar Afro Basket ta cin kofin Afirka kuma mun ɗauko kofin a karon farko. A yanzu za mu je gasar cin kofin duniya. Muna kuma fatan mu samu lambar yabo ta yadda za mu iya sake samun wani abu a karon farko.